Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 30. A kwana tashi ba wuya a wajen Allah, yau sunu suka gama lasifa faɗin su, kuma ya yi daidai da sauran sati 3 bikinta. Duk ta yi sanyi, magungunan infection da su dilka, gyaran jiki ta sha su kam ba kama hannun yaro. Sosai ta gyara kyau da murjewa. Hisham di ya zauce a kagare yake da ayi bikin. Ta kowane ɓangare shirye-shirye kawai ake. Daɗi ma ya da gida don ya ce da kansa zai shirya bikin dota. Nona son komawa Lagos, amma anti ta ce su dawo Kaduna tare da Iman. Za ta yi sati a nan, akwai shirye-shiryen da za ta yi mata. Wata Musa ba ta amsa, har ma sun fara shirin tafiya Kedi. Tare da anti Zimomi ta kira ta. Bayan ta ɗauka ta ce, "Wai dota, har yanzu baki taho ba ne? Ko jirgin naku ne har yanzu bai taso ba?" Ta ce, "Momi, ba fa yau zan taho ba." Da mamaki ta ce, "Kamar ya ba yau ba? Da can idan kuka gama jarabawa da yaushe kike tahowa?" Anti ce ta ce na je wajen ta, zan yi sati ɗaya kafin na taho. Momi ce ta ce, "Me, har sati ɗaya? Ta manta da hidimar bikin ki? Akan me zaki yi mata har sati ɗaya? Ba ta san da shirye-shirye a gaban mu ba ne? Wanda a lokaci ya mana karanci, ina ma laifin kwana 2." Nur ce ta shiru ta ce, "Gaskiya ba zai yi ba, bari ne mata magana. Bari na yi magana da dadinki." Ta katse, bata faɗa kowa sun yaka da momi ba, suka ɗauki hanyar Kaduna. Isar su kenan falon anti ana murna ganin ta kiran daɗi. Ɗauka ta tare da gaishe shi, amsa da cewa, "Kina ina?" Ta ce, "Kedi, daɗi." Ya ce, "Kedi gidan wa?" Kallon anti da ke kallon ta a sanye ta ce, "Gidan mama na, daɗi." Daga ta da cewa, "Awa 2 na baki, ki juyo ki dawo gida, bana son yawon gidajen mutane. Sannan yaushe kika fara zuwa wani waje ba da izini na ba, kuma ba da izinin momin ki ba? Kin ganta nan duk ta tashi hankalinta har da kokanta. Yau ta ci burin zuwan ki, kika tafi wani waje. Ki maza ki tawo. Ki maza ki tawo, kin ji? Ki dai ji abin da na faɗa miki, dota." Jiki a sanye ta ce, "To, daɗi." Tana katse kiran an ta jefo mata tambaya da cewa, "Me ya ce miki?" Cewa yayi wai na koma gida. An ta ce ta haɗe fuska ta ce, "To ba inda zaki, sai ya zo ya ɗauke ki tunda shi ya kawo ki." Ita dai Nurba ta ce kala ba, Iman ce ta ce, "Wallahi munafukar matan nan ce ta zuga sa. Ai ina ji ɗazu ta kira ta, ina jin maganar komawar ta mata." Anti ce ta ce, "Ko ma dai me, ba inda zaki, ba na son rainin hankali." Anti zai ce ta ce, "Shi ma da gaskiyar sa, kila ba ta faɗa masa za ta zo nan ba. Ko kin faɗa masa?" Ta kalli Nur ta girgiza kai ta ce, "Ban faɗa masa ba." Ta ce, "To kin ji?" An ta ce, "Ko ma me dai, ba za ki koma ba." Nur ta saki jiki ya kabar zancen. Wajen 4 daɗi ya kuma kiranta, kasancewar ta san ba faɗa yake musu ba. Hakan ya sa bata wani damu ba. Bayan ta ɗauka ya ce, "Ya muka yi da ke, dota?" Ta ce, "Daɗi, antin ce ta ce ba inda zan je." Ya ce, "O, haka ta ce?" "I, ba ni ta a waya." Nur ce ta miƙe ta samu anta ɗakin ta ce, "Ga daɗi, za ku yi magana." Anti ce ta haɗe fuska ta ce, "Wata magana? Wata magana ni zan yi da shi? Ki ce masa babu sauran magana tsakanina da shi. Ta ƙare." Dadi yana ji cewa yi, "Saka mata a handsfree." Nur ta saka ta cikin wayar. Daɗi ya ce, "Ai ko da ba ma tare, na ɗauka tsakanina da ke da ragowar sauran mutunci ya Aisha, ko don darajar yar da ke tsakaninmu." Anti da a cike take da Allah ya kawo ranar da za ta maida mashi magana ta ce, "Da ka san da wannan daraja, ai ba za ka kai ni gaban alkali ba. Sannan da ka san da darajar wannan, ba za ka raba ni da 'ya'ya shekara ba za ka raba ni da 'ya shekara da shekaru ba. Ni a wajena babu wani sauran alaka tsakanina da kai." Daga ɓangaren daɗi ya ce, "Don Allah duk wannan ya wuce, Aisha, abinda ya wuce ya wuce, sai dai a kori gaba. Nama ina son magana da ke game da bikin Nur, tunda ke ma akwai haƙi a kanki na uwa." "Sai yanzu ka sai ina da haƙi a kan Nur kenan, Zubairu? Ai na zata ka riga da ka soya wa Nur madadina. Ai na zata ni fanko ce a wajen ku." Dadi ya ce, "Maganar ba za ta wuce ba a wajen ki kenan, Aisha. Mu yi magana dan Allah." "To ina jin ka." Nawa na ce ne ta koma gida gobe saboda ko da shirin da za a fara mata. Na ji daga wajen maman nata, shine na ce bari ne miki magana. Ba haka kawai na ce ta koma ba. A rizgi anti ta ce, "Ba za ta koma ba gobe sai sati gudan ya cika, kamar yadda take da shirin. Kamar yadda take da shirin da za ta yi mata, ni ma mahaifiyarta wacce na ɗauki cikinta wata 9, na durƙusa ne na ƙudarta, na haife ta. Na raine ta, na shayar da ita.
Kai mun fin ƙarfi ka ƙwace ta daga hannuna, ina da shirin da zan yi mata. Sai ka tantance tsakanin shiri na da wacce ta same ta daga sama, wanne za a bari? Daga ɓangaren Daɗi ya lura a sama take. Lallaba ta yake ce shikenan. In me ya kawo doguwar magana Aisha, na ji Allah kai mu sati gudan. Dama na ce miki karki wani shiri. Na ji ana cewa ko akwai al'adar uwa, to karki komai, ni zan mata. Anti ta ce saboda kai mai arziki ni kuma uwar Hafsa talaka, shi yasa ba a buƙatar abin hannuna ko? To idan na kai a bayar sadaka ko kuma a maido a ce ba a so. Amma wannan ne abin da ba zai yiwu ba. Ko kuɗinka sun kai daga ƙasa har sama, ni kuma na kai ƙarshen talauci, ina yawo da tsumma sai na yi al'adar uwa. Ko da tukunyar ƙasa da langa zan kai wa Hafsat sai na kai mata, sai dai idan na kai kuce ba kwaso. Dadi ya ce ni fa fahimta ta ce baki ba Aisha. Ba haka nake nufi ba, ina son sauƙaƙa muku ne, amma tunda zaki juya mun fahimta shikenan. Na lura ranki a wuya yake, sai an jima ki gaishe da mai gidan. Ta ce zai ji, ta katse kiran. Jikin Nurdi ya yi sanyi, har ga Allah ba ta ji daɗin abin da anti ta yi wa Daɗi ba. Sai dai kuma idan ta tuno da shi ma abin da ya mata, sai ta jinginar da rashin kyautawar antin. Ɗaukar janna da ke jikin anti Nur ta ce anti next week ɗin tare da su Shukura za mu tafi. Ko anti? An ta ce a'a, me zai kai su Shukura har sati 2 gidanku? Jikin Nur a sanye ta ce anti ni kuma da nake zama gidansu fa, ai can ɗin ma gidansu ne. Anti ce ta ce ba ɗaya bane Nur, nan da can ba ɗaya bane, ba na son yin abin da za a dinga yi da mutane. To me bambanci anti, sannan ai ba wani abin yi da mutane bane. Wallahi momi ba ta da matsala. Anti ce ta ce mu bar maganan nan, makarantar su fa, ki bari sai lokacin bikin kun tafi tare da ƴan uwa. Idan Nurayi ya kawo hawaye ta ce kenan yanzu ni kaɗai zan tafi anti. Iman mata ce ba za ta je ba, don Allah ki mata magana ko ita kaɗai ce mu tafi tare. Shiru anti ta yi kafin ta ce ke yarinya ce Nur, ba ki hangen abin da yake daidai. Yanzu kawai sai su ɗauki kafa su tafi har sati 2 alhalin ba ma tare da mahaifinki, ai abun ma bai yi tsari ba. Nur ta ce wallahi babu wani abu, har dangin umman Ashraf zuwa suke, kuma da bikinsa ma sun jima, kuma ko kannan su Hussein har hutu suke zuwa daga Maiduguri. Yanzu haka yaya Hussein ya ce min su Rabi'a kanwarsa za su zo, sa'a ta ce ma ko ranar nan ta kira ni, maman su ma cewa ta yi da za ta zo. Shiru anti ta yi sai kuma ta ga ba wani abu bane, ya danganta da rabuwar mutuncin da aka yi. Jiki a sanye ta ce za dai ku iya tafiya da Iman amma su Shukura karatun su fa. Sai sannan Nur ta yi sanyi ta goge hawayen da suka zubo mata. Anti ta ce akwai kayayyakin da Safiya ta amso miki, an jima za ki fara amfani da su. Ta ce to. Washe gari da yamman Shamil zo ya kawo mata invitation. Abin a gaggawa yake, akwai ayyukan da ya sanya a yi masa a gidansa. Cikin sati guda Nur sai da ta gaji da ɗore-ɗoren da anti ke mata. Sai dai ita kanta a cikin jikinta tana jin mugun bambanci. Ga fatar ta da ta ƙara murjewa abin ka ga dama can kalar hoto. Da gyara aka shawo kan Iman ta yarda su tafi tare, shi ma sai da Nur ta haɗa da Daɗi. Da kan shi yawa Iman magana. Nasihohi sosai anti ke wa Nur. Haka iyayenta musamman Malam. Ranar baban su Shukura da kan shi ya kai sai ya fal. Anti Safiya dama ta tafi Dubai sayayyar kayan kicin. Lokacin da suka yi samomi bata samu damar ɗauko su ba, sai yaya Hassan ne ya ɗauko su a hanya. Yana ta zolayar Nur har sai da ya sanya ta kuka kamin ya koma lallashi, da ƙyar ya samu ta shiru. Lokacin da suka isa falon ba kowa sai yaya Hussein, da gudu ta ta rungume shi tare da cewa I miss you yaya na. Ni ma haka Habibti, mun yi kewarki amarya ƙanwar mu. Lokaci guda ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Allah ya za mu ɓata ni, ka daina ce mun amarya. Ƙarama da ni. Dariya ya ce ai ki riga kin girma auta. Turo baki gaba ce tare da cewa ina momi da daɗi? Sun je wani waje, yanzu za su dawo. Sai sannan Hussein ya lura da Iman, zaro ido ya ce wow. Jimin matuƙar kama da anti Nur. Nur ce ta ce ai yarta ce, ƙanwata ce. Hassan ya ce haba dai za ki raina mana hankali. Ko auta wannan zaki ce sa'ar ki? Iman ce ta dariya ta ce kai ma dai ka faɗa kam, ta raina muku hankali. Ta dibi yayarta ta ce ƙanwarta. Hussein ne ya ce ni fa kun sa ni kokonto, don Allah ba yar anti ba ce ke?
Iman ce dai dariya ta ce ‘yarta ce amma ta zo mu. Nur ce ta harare ta ce shine za ki kwafsa ki faɗa musu gaskiya. Hussein ne ya ce ikon Allah, ai haka sai a ce ke ce ma ‘yar anti wallahi kuna tsananin kama. Iman ta ce ai ‘yarta ce. Hassan ne ya ce sarkin surutu ko sanda zuwa ba kai mata ba za ka fara zuba. Hararar shi ya ce ka fa kiyaye ni Hussein ka raina ni. Nur ta ce karfa me muku dariya twins ɗin daddy. Nan su ma duk suka yi dariya. Muryawa nake ji kamar daughter, cewar Momi tana karasowa falon. Jin muryar ta ya sanya Nur miƙewa tare da ruga da gudu ta rungume ta cike da zarnan murna. Ta ce, "I miss you, Mommy." Tana tsallan murna ta sake ɗare ta. Daddy da ke biye da su fuskarsa da fara ya ce, "Kar ki ji ma momin naki ciwo ko daughter, tunda ni ba kya murna da ganina." Sakin Momi ce ta ta rungume Daddy ta ce, Ya haƙuri Daddy, ina farin ciki, na yi farin ciki sosai." Yana shafa kanta ya ce, "Ni ma haka daughter autar Daddy. Mu je ciki, yau na san akwai hira." Dariya ce ta ce, "Sosai ma Daddy." Bayan ƙarasa wasu falon har ƙasa Iman ta durƙusa ta gaishe da Daddy. Ya saurin tarota tare da miƙar da ita ce, "Bari daughter, karki wahalar mun da kanku. Sannin ki ya hanya, an zo lafiya?" "Alhamdulillah Daddy, mun same ku lafiya. Sannun ku kun shawo hanya." Murmushi Momi ta yi da ta kafe ta da ido. Iman ta kalle ta a fakaice kenan. Hakan Momi take a zahiri, ikon Allah. A taƙaice ta ce, "Ina yini?" Ta amsa ba yabo ba fallasa. A ran Iman ta ce makira. A fuska ta kirki, a zuciya kuwa da gani dama idan ta a buɗe yake, yar iska ce. Maganar Daddy ce ta katse mata tunanin ta inda yake cewa ku maza ku je ku ci abinci ku huta, kar ku biya wasu Hussein su hana ku hutawa. Kafin ya kalli Momi ya ce, "Duk da a shirya musu abin da za su ci. Cikin sauri. A tambaye su abin da suke buƙata." Momi ce ta ce, "To Alhaji." Sai sannan ta saki hannun Nur. Nur ce ta mara ce ta ce, "Shine Daddy baka ce na sauya ba, na yi kyau ko?" Dariyar sirrin ta manya yana kamo hannun ta ce, "Sorry auta. Tun da za abin da nake ta san na faɗa kenan, kin ga ko yanda kika yi kyau? Fuskar ki kamar ka taɓa jini ya zubo. A tunani na zan ganki kin rame na rashin daɗin ki na kewarsa, amma sai na ga kin yi kyau. Gaskiya na yi sa'ar kyakkyawar ya da babu kamar ta." Dariya suka yi. Nur kuwa ta ƙara lafiya a cikin ta ce, "Allah Daddy ko kai ma na yi maka fuskar ka take ka koma kamar siyaya Ahmad. Za ku je kuma tunke yake. Ta ƙarfi da yaji da kin maishe ni kakanki ko daughter, ku je ku huta. Na san daughter ta yi mana gajiye take, kin san bana son wahala. Ku tashi ku je ku huta." Ima a ranta mamakin sauƙin halin daddyn Nur take yi. Bayan sun huta, me ake ci so ta tambaye su abin da suke so suka faɗa. Ba ɗau lokaci ba aka shirya musu. Suna gama kinsa cikin suka kwanta. Abinka da gajiya ba jimawa bacci yawon gaba da su. Ba su tashi ba sai gab da magariba. Wanka suka sauya kaya, Nur ce ta ce su fita falo. Iman da ke chatting ta ce, "Je ki, akwai abin da nake, idan na gama na fito." Nur ce ta ce shikenan. A daidai hanya suka haɗu da Momi, kallon ta ta ce, "Yanzu nake shirin dubo ku. Ina ɗayar?" Ta ce tana ciki. Momi ce ta kamo hannu ta ce, "Zo mu je mu yi magana." Ɗakin da ta nufa da ita kafin ta murzawa ɗakin ki. Ta juyo kallon ta ga Nur. Ita ma ɗin ita take kallo. Cewa ta yi, "Wace ce wannan kuka zo tare, ko ita ce ƙawar taki?" Ta ce, "Imomi, Iman ce ƙawata kuma cousin sister ɗita. Da nake baki labari." Momi ce ta ce, "Okay, yayi kyau, ki shirya an jima mu je a fara miki gyaran jikin. Mun gama biya, zuwan ki kawai suke jira." Nur ta ce, "To Momi, amma dare bai yi ba?" "Dole a fara miki yau saboda lokaci ya ƙure. Kenta ma ya rage wata guda aka fara, amma tunda na biya double ɗin kuɗi za a yi miki gyara na musamman." Nur ta ce, "To Momi, bari na je na shirya." A ranta tana mamaki me yasa Momi bata neme ta ba. Na naira jiya zuciya ta sauke dan fargabar ta kenan Momin ta zo mata da maganar. Lokacin da ta fito ga mamakin ta sai ta tarar da Iman a falo, ita da su Hussein sai hira suke kamar dama sun san juna. Gefen Hussein ta je ta zauna tare da ɗora kanta bisa kafaɗarsa. Hassan ne ya ce, "San jikin nan dai ya kusa karewa, sai a je a dinga yi wa Hisham." Haɗa fuska ta yi ta ce, "Ya idan Allah ka daina, ba na so." Yadda ta da fuska ne ya sa su duk suka yi dariya.
Iman ce ta ce ba mun yi maganar invitation ba, ya kamata gobe mu fara raba tunda komai ya ƙure. Nur ce ta ce wa zai raba invitation? Wallahi ba inda zan je, ba wa kai wahala kawai. Ni da ba wasu ƙawaye gare ni ba. Shikenan kin hutashe mu, cewar Iman. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.